Kuna da rai kun dinga ganin abubuwan ban mamaki wanda wasu su sa ku farin ciki, wasu kuma su sa ku hawaye da takaici. To wannan haka yake a ƙoƙarinsu na ganin sun tsaftace jihar Kano musamman akan aikin ta'addanci, sara suka, dillancin mayagun ƙwayoyi da garkuwa da mutane. Makon da ya gabata, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano suka yi nasarar damƙo wani matashi mai suna Zakariya Muhammad, ɗan shekaru 22, mazaunin Sabuwar Gwandu a Kwarin Barka a jihar Kano, wanda ya kwance-kwance ya yi garkuwa da wata ƙaramar yarinya mai suna Amina, 'yar shekaru 2.5, kuma ɗiyar maƙocinsu ne kaico. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya jihar Kano, ga kuma yadda muka zanta Zakariya Muhammad.
Na ɗauke ta akan a bani kuɗi.
A ina ka ga yarinyar?
A ƙofar gida.
Ta san ka ne yarinyar?
Eh.
Eh?
Eh.
Ya sunanta?
Amina.
To ba mu labari da ka ɗauke ta, ya kai da ita?
Zuwa ne can cikin unguwarmu, kafin na je gun da zan ajiye ta tana bacci, sai na ajiye ta akan wani yashi a kan wani layi.
Na'am.
Da na ajiye ta akan wani yashi a wani layi kawai sai na yi tafiya ta. Sai na nemi waya sai na kira shi. Sai na Shi baban yarinyar.
Wa ka kirawo? Yana ina?
Gashi nan.
To, ina jin ka.
Sai na ce ba da kuɗin fansa miliyan 2. Sai na kashe wayar. Sai da safe ma sai na sake kiransa. Sai ce ba su gama haɗawa ba ne. Na koma ɗaki na zauna sai ga 'yan sanda.
To ya isa. Kai yanzu me kai ka ga yin wannan abun?
Wallahi tsautsayi ne.
To yanzu misali a ce da ka karɓi kuɗin, me za ka yi da shi?
Wallahi ni kaina ban san me zan da shi ba.
Eh?
Ni kaina ban san me zan da shi ba.
To a ganin ka me yasa ka aikata wannan aika aika?
To Allah shi ya bar kansa sani.
Ka ce waye wannan a nan wurin?
Babana ne.
Ya ka ji da ka gan shi a gaban ka kuma gashi ka ji ka aikata wannan aika aika an kamo ka?
Ban ji daɗi ba.
Na?
Ban ji daɗi ba.
Akwai wata nadama da kake yi?
A na yi nadama sosai ma.
Maganar shaye-shaye fa?
Ba na yi.
To matakin karatun ka fa, ilimin ka?
Ban yi ba.
Eh?
Ban yi ba.
Ilimin addini nake faɗa.
Karatun allo nake.
Eh, karatun allo? Kai baka me yasa baka yi amfani da ilimin ka na karatun allon ba kafin ka aikata wannan aika aika ba?
Wallahi tsautsayi ne kawai.
To daga bisani mun ji ta bakin mahaifin Amina wanda ya nuna farin cikinsa musamman na ganin wannan ɗiya tasa.
Ji da kaga a cikin ikon Allah gashi an samu wannan yarinya kuma gata a cikin kwanciyar hankali. 'Yan sanda da aka samo ta sun mika ta ga wajen 'yan sanda mata, wanda kuma an kai ta asibiti an tabbatar da cewa kalau take. Ya kaji a ranka?
Gaskiya na ji farin ciki ba kaɗan ba, kuma ina godiya ga hukumar 'yan sanda sosai da sosai. Wallahi na ji farin ciki sosai.
Ya kuke da wannan yaran?
Na maƙocina ne.
Na?
Maƙocina ne.
To ya kaji da kaga cewa shi aka kamo da wannan aikata aika aika?
Wallahi ban ji daɗi ba dai da aka ce maƙoci kamar maƙoci muna tare zaman lafiya da mahaifinsa ya aikata haka, abin ban ji daɗi ba.
Gidaje nawa ne tsakaninku da shi?
Katangan mu a cikin katangan baban su take.
Daga ƙarshe mun ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
Wannan matashi da kuke gani, akwai ƙorafi da muka samu daga wani bawan Allah da ke unguwar Sabuwar Gandu Kwarin Barka akan cewa ranar 4 ga watan 7 na wannan shekara ta 2024 an yi garkuwa da yarsa mai suna Amina, yar kimanin shekaru 2.5, wanda kuma an ce ba za a sake ta ba sai ya biya kuɗin fansa naira miliyan 2 bayan an kira shi a waya. Bayan samun wannan korafi hankalin 'yan uwan yarinyar nan ya tashi. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC anti-kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da an kuɓutar da wannan yarinya, wanda a wannan rana aka ci gaba da bibiya, wanda alhamdulillahi a cikin tsakar dare aka kai ga nasarar kama wannan matashi, wanda kuma bai yi wata wata ba ya tabbatar da cewa wato shi fa shi ya sace yarinyar nan, shi ya yi garkuwa da ita, kuma shi ya nemi a bashi wannan kuɗi. Abin takaicin shine kai suka ce ma su waɗannan matasan wai ba za su hankalta ba ne, ana yin irin waɗannan abubuwan kuma ana kamawa. In dai mutum zai ce fa wai zai irin wannan abubuwa a jihar Kano, to ba da yardar Allah ba zai kai labari ba, wanda ma mutum ma kar ma ya fara. To gashi dai wato dubinsa ta cika kuma 'yan sanda sun kamo shi. Sai jan hankalin da za mu yi wa mutane shine mutum ba kare taɓa tunanin cewa zai irin wannan aika aka kai labari. Tun daga nan duniya ma mutum asirinsa tonuwa zai yi, sai dai ya gan shi haka muna nuna shi, kuma muna nuna ne ba don komai ba.
Don masu tunanin yin wannan kar ma mutum ya fara yi, kuma mutum ya ce dai zai aikata wannan aika-aika a jihar Kano, to gaskiya ba za mu taɓa bari ba, kowaye duk inda yake lungu da saƙo sai an ba an kamo shi. Yadda kuka ga wannan matashin, da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan babban laifin, wato laifi na garkuwa da mutane.
Tabbas wannan babban ƙalubale ne ga masu aikata munanan aiki irin wannan, da fatan dai za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.